A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wani hadisi daga Aisha, zaujin Nabiyu sallallahu alaihi wasallama. Abdurrahman ibn Shimasata ya je wajen ta ya tambaye, sai ta gaya mashi, bari in baka labarin abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidana. Ya ce Allahumma, Allahumma da Rabbi suna da bambanci, ban san wanda ya yi nauyi ba. Annabi Isa alaihi salam ne kullum ya haɗa guda biyu, Allahumma rabbana. Man waliya min amrin ummati shay'an shay'an, ko da girman za mu ce gashi aka ba wani akan shugabanci na abin nan, wato mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fashaqqa alaihim kuma fashaqqa alaihim, sai ya tauye ya ba su wahala, rikici. Sai manzon Allah ce fashkuk alaihi, kun san fako? Fashkuk alaihi. To yaya kenan za a yi ranar tashin kiyama a rayuwar musulmai? Wa man waliya min amrin ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Kaga wannan ya ce fashkuk alaihi, abinda ka girba shi zaka samu, wanda kuma farafaka bihim farfuq bihi. To ƴan uwana musulmi, wannan ya kamata ku yi tunani akan wannan abu. Ya za ku yi da shugabanninku? Laifin wane ne tukunna? Laifin Allah ne? Kusan tarihin halifofi ina aka sha wahala. To abin da nake so ku yi tunani, an yi yunwa lokacin Umar ibn Khattab. Ni abu ina tunani ina dalili ni suka yi aka yi yunwa. To amma in kuma sai kuma ka canza ma'ana ta zama abin alheri, don saboda a gani cewa ba a yunwa ba a taimaka ba. To gafa abin da Allah zai yi in Allah ya amshi, za mu ce me addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wace addu'a Allah zai fi amsa, taku ta malamanku wanda suke mashugabanninku, ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya ci fashaqqa alaihim kuma fashkuk alaihi. To kun gani kenan yan uwana musulmi, ya kamata ku tashi ku yi hankali. Assalamu alaikum.